Wannan zama wa mau'izatan lil muttaqina, ya zama wa'aza ga masu zakara. Ina Abdul Rashid, kai kuma naka wurin babu. To mu dai nan ne aka samu na namu, bari mu ji in ya daidai da fasarar naka, in bai ba yanzu ka kawo naka. Yace khussal muttaqina bil mau'izati, an keɓe shi nahar, an keɓe masu takawa da cewar su ne ke wasuwa, li'annahum ahya'ul qulub, saboda su masu rayayyun zukata ne. Wa zaw basaira nayyira, basira su na hango nesa. Fa yushahiduna athar al ma'asi, suna kallo su hango illolin sabo fi ashabiha, ga masu sabo din, fa yattaquna. Hango zuciyarsa takan hango sakamakon sabon. Ba isa annabi yake ce min sayyi'ati amalina, sakamakon mugayen ayyukanmu. Fa yattaqunaha wa yabta'iduna anha. To da namu da naka.
Wannan na kan ayan
Eh, to a wannan na cikin a nan ban akwai bambanci wannan?
Wannan lamba ɗaya ne.
Eh, to naka kuma me aka ƙara? To kawo me irin sa ya kawo. Na gaba ne? Yatta'izuna biha. To bari in karanta gaba ɗaya, bari in karanta gaba ɗaya. Now, bari in karanta wanda na karanta na hannu. Can a ciki aka ce dama na wayatta'izuna biha, su wasto da ita, fala yuqaddimuna ala ma'asillah, ba su gabata kan sabon Allah azza wa jalla. To akwai na haru ɗaya. Yace yamtani'una min fi'li dhanbi, daga yatta'izuna kenan, suna hanuwa daga aikata zunubin allazi kana sababan fil uquba, wanda kan kasance dalilin uquba. To a kawo mana abin da babu ko mai akwai a yanzu da sauran eh an kwashe duka yadda aka jera ne zama daban-daban. To masha Allah, alhamdulillah, mun yi ittifaqi. To dai wannan shine saƙon da ke ciki, wannan kalmomi ne, amma saƙon da ke ciki wa'astuwa da ayyukan wa'annan mutane shine babban ga a dunkule abin da aya take ɗauke da shi.
Akan kallon shi wannan na farko, su almuttaquna din su ne suke hango aƙibar saɓan Allah ga wanda suke yin saɓan.
Na'am. Eh, ma
Su ba ma su yi, amma su hango abin da Eh, aƙibar saɓan ba.
aƙiban sabon. Eh.
Ma su yi.
Shi ke hana masu ma'aikata sabon ɗin. Kallon aƙiban abun da saƙo ke haifarwa tun kafin a yi saƙon, sai ka ga sun daina saƙon, ba sa mafaɗa cikinsa. Hangen aƙiban sai ya zame musu burki. Shine khussal muttaqina bil mau'izati li'annahum ahya'ul qulub. Zukatan su rayayyu ne. Wa zaw basaira nayyira. Suna da basira mai haske, suna hango nesa kamar masu furkano ɗin nan ne. Wa yushahiduna athar al ma'asi, sai su ga illolin sabo. Ka duba yadda Ibn al-Qayyim ya dinga jero illolin sabo, illolin sabo. Ba mu ga ƙarshe ba, yanzu muna na 30 ku. Muna kan na 30 daga illolin sabo, muna na 30. To kawo su irin waɗannan masu takawa, mutum ya ga illan wannan sabo, to ko zai kare kansa daga faɗawa cikin sabo. Illan sabo, illan sabo, haɗarin sabo, abinda sabo ke haifarwa, ainihin ɓarnan sabo. Muna yanzu muna sabo na 30, illan sabo ta 30. Kaga sun riga sun hango illa, inda a ce za mu bi abin da muke ciki, wannan ganin illan nan kaɗai zai hana mana sabo. Fi guda ɗaya daga cikin illolin sabon nan ya isa ya hana mana sabo. To ga wajen guda 30, ka ɗauki littafin ka karanta za ka gani, bai da ma wahalan karatu. Fi ashabiha fayattaqunaha, daga nan sai su kiyaye sabo, wa yabta'iduna 'anil ma'asi. To na'am, ma'anar ayati yudhakkiru al-haqqu azza wa jalla al-yahuda. Allah daga cikin sunayen Allah al-haqqu, ma'ana Allah mai girma da ɗaukaka yana tunar da Yahudawa Bima kana li aslafihim, abubuwan da suka samu magabatansu. Abubuwan da suka samu magabatansu min ahdathin, na musibofi, la'allahum ya'tabiruna. Kila ana sai su wa'astu da abunda wa'ancan ya samu wa'ancan, su kasu bari ya same su. Fa yadhakkiruhum bi hadithati imtina'ihim, ya tuna musu hadisan hannu taurin kansu, min tahammulil amali bit taurati, ainihin daga ɗaukan suka ɗauki alƙawarin aiki da Taurata, wa israrihim ala zalika hatta rafa Allah ta'ala fawqahum jabala. Sun ki aiki da Taurata, ga doka a karanta, ga doka a shimfiɗe, annabi na nan ana bayani, suka ƙi. Kai sai da idina taqanal jabala. Allah ya ɓaɓɓako dutse ya ɗaga sama, lallai dutsen nan wancan dutsen su ne da kusa ne, sai gashi a tsakiyar gari. Aka ce ku zo ma atainakum bi quwwa. Ku yi aiki da abun da muka ba ku da gaske. Nan ne fa suka dinga sujada suna kallo dutse. Suna huduna ila Allah, huduna ila Allah. Fa asbaha kazulla. Dutsen nan ya zama kaman hadiri. Ko a ce kamar laima. Ai hadiri kamar wata laima ce. Ta tare muku rana. Dutsen ya shiga tsakaninsu da rana. Kuma wancan dutsen aka ɗauko, suna kallo dutsen nan ya ɗaga sama. Shin da rugugi? Babu rugugi, ga dai dutse a kansu. Ba a ganin rana. Me nan ba hadiri ba ne ba, dutse ne. Yahudu kaga in sun karyata Annabi Muhammadu ai ba mamaki. In sun nemi su kashe annabi ba mamaki. In sun nemi su kashe mai addini ba mamaki. Taurin kansu ya kai taurin kai. Fawqa ru'usihim hina idin af'alu, lokacin suka ba da kai, gaira annahum taraja'u, a ƙarshe suka rinda ba da zalika, suka tafi neman kuɗin su kawai, neman girman su kawai. Annabi Musa ya ga abubuwa. Shine fa wanda ya fara fama da Ƙaruna. Ƙaruna, Allah ya baka doyi cewa ni Allah ba shi ba ne ba. Inna ma utituhu ala ilmin indi. Ina da fasaha ni na san yadda ake na karya mutane, na karya wancan kamfanin, na karya wannan kayan, na karya wannan kayan, na damalmala kaza da fasaha na. Lokaci guda na tara wayannan kuɗi. Hikima ta ce ta bani, amma ba Allah ya bani ba. To yanzu wannan, ita wannan fasaha ta Yahudu ita ke nema a ɗauka a duniya. A karya wa'yancan, a ɓalla wa'yannan, a karya wancan kaya. Ba kayan ake nufi a karya ba, masu kayan ake nufi a karya. Komai ya ɗaga sai kaza, shi ba zai ɗaga ba. Ana shirin sai an ya ƙare tukuna, yana ƙarewa kawai sai su riƙe kowanne. Daga nan a fito da shi nunki. A fito da shi nunki. Duk kayan da kaga ƙasa, ba sai ka kira kaya kaza ba, akwai magana a kansa, akwai wani makirci da aka shirya masa. Komai ya ɗaga, komai ya ɗaga, amma wancan kayan shi kuma ƙasa ƙasa yake. Inna fi zalika la ibra. Muna nan akwai abin da suke nufi, don ba abun a sake jiki ne da su ba. Suna da kuɗi na banza, don sun ba Yahudan ya shekara 5 bai sai da komai ba, yana da kuɗi a damfari. Sun da sun yi hanyoyin samun ballantana ma duk inda suka tsayar da nan can wanda ya tashin kayan su suke riƙe da tushen kayan. Walam yafu bima altazamu, ba su cika abin da suka yi alƙawari da shi ba wa Allah. Fastawjabul khusran, suka cancanci taɓewa, suka cancanci faɗuwa. Laula rahmatullahi bihim, in banda ba da wani jin kai da yi musu ba. To kun ga kuma al'umma Annabi Muhammadu, kun ga kuma tsaya mu bi Allah. Kada abin da ya samu Yahudu ya same mu. Amma asali Yahudu ake wa, kun ga Yahudawan zamanin Annabi, kada abin da ya shafi iyayenku ya maimaito a kanku. To mu ma sai mu ce kada abin da ya shafi Yahudawa ya shafi mu, ya al'umma Annabi Muhammadu, mu wa'astu da wannan. Idan ba mu wa'astu da wannan ba, mu za mu zama waɗanda za a wa'astu da su.
Kama yuzakkiruhum, kamar yadda aka tunatar da su bi jarima, da wani laifi da suka yi, kanat li ba'd aslafihim. Ba duka suka yi ba, wasu ne daga magabatansu suka aikata. Wahiya jarimar annahu ta'ala harrama alaihim as-sayd yawm as-sabt. Ya haramta musu farauta ran Asabar. Fa halat ta'ifatun minhum, sashe suka yi dubara ala shar'i. Wasado suka yi farautar su abunsu. Fa nakkala Allah ta'ala bihim, Allah ya ladabtar da su, fa masakhahum qirada, ya maishe su birai. Kafin komai ga naharu. Ai jarat sunnatullah. Sunnan Allah ta riga ta gudana. Fi man yamsakuhum, wa'inda Allah ke shafewa, annahum la ya'ishuna. Ba su wuce talata. Duk wanda aka canza shi daga halittarsa zuwa wani halitta bai wuce kwana uku. Hatta ya haliku. Birai da zaka gani a yau ba su ne ba. Walam yabqa minhum ahadun. Wanda aka juya suka zo gidan duk sun halaka. Kaza saha an Ibn Abbas radiyallahu anhu. To yanzu kaga irin wannan hila inda saka zaka ɗauko a musulunci a yanzu nawa aka yi? Kaga ran Juma'a gashi abin da aka yi. Idan nudiya lis salati min yawm juma'a fas'au ila dhikrillah. Kiri-kiri mutane suka ke. To ba wannan ba, ba gashi su ana cewa Yahudawa an hana su cin kitse. Sai suka narka shi. Ya koma narkakken kitse, Bahaushe na ce masa kakidi. Yanzu in sun sayar ba kitse suka sayar ba, kakidi ne. Ayan sun ci ma suka je suka sake sayar da shi hawa uku. Kuɗin suka yi amfani da abunsu. Allah ya tsire musu. To yau ga musulmai ba sa cin jini, an hana cin jini, an hana sayar da jini. Labari ya zo an ce sayarwa ake. Kamar dai in ma ba duka ake sayar da, amma kishin kishin sayarwa ake. Har akwai waɗanda suke abincin kifi da shi ne ko dabbobi. Dabbobi ne ko? Kaji. Abincin kaji da shi. An ce ka a sayar da jini, sun karɓi jinin ɗin suna kaza. Sai abin nan da shi. Kai hatta an ce ba a sayar da najasa, a yanzu ana sayar da shadda. Haka suka ce. Sai dai amma kila abin bai yi fushuyi da yawa ba, amma dai jifa jifa yana aukuwa. Tun ana wannan a taɓa a koma gefe a taɓa, wata ran za a faɗa kansa gadan gadan. Don amfani duk da aka zuba shadda za ka sun yi gandan gandan. In masara ce ta yi goyo kitika kitika, amma kashin ɗan adam. Don da an hana sayar da najasa.
Assalamu alaikum. Ai kuma malam uku yayi yawa.
To faida ne mai eh?
Sai shaddai. Sai shadda ɗin yayi yawa gaskiya.
Ana sayarwa.
Sosai malam. Dan ni mun yi magana da ƙanina yana Kano. Ya ce ana ɗurawa a cikin irin buhun siminti.
Ok, wacce ta bushe kenan.
Yau ta bushe. Ita wannan ba damuwa ko ɗan yi ciki da matsala ko duka gaba ɗaya.
A duka da ne najasa dai.
Gaskiya malam ana sayar kuma nan mun daɗe na an daɗe duk wanda ya kwashe ya kai ta bushe sai a je sai a kai saboda amfanin ta a gona gaskiya.
Ta fi abu nan. To ai yanzu hannun ruwan ma akwai wani hanyar zuwa ga na wani wuri inda suka zuba masa kashin ya shadda nan wurin da ka je wurin ko a mota kake akwai ɗoyi, amma fa masaran wurin suna nan kitika kitika. Eh? Abun da yawa. Yawwa, dusan giya ma. Kaga sai mutum baya shan giya amma yana dillancin dusan giya, akan dusan giyan yayi arziki. Saboda don in mutum ya sayo bin sa ake gida. Ana ɗan kunya kunya zuwa a sayo, amma idan mutum ya fito da ita sai ake.
Wannan to kuma kamar irin mutumin da ke kula da irin 'yan Chinese haka.
Canji.
'Yan Chinese mun kana masu kaya a kan ana masu kaya a kamfani.
Eh. Eh.
Da wani lokaci lokaci haka za su ba a cikin customers ya kawo musu sa. To idan ba sa za su ce wa mutum ya siyo musu jaki. Kuma ana siyan jaki a kai musu a ɗan sa ɗin.
Eh.
Kuma jakin za a ga a gaban mutum akwai abin da suke cika mai ganci. Sai su tara robobi, sai su tara jinin jakin. Bayan sun gama tara jinin jakin, daga baya kuma su sarrafa jakin.
A sannan a kashe jakin.
Eh, Kuma kwastomin su ne musulmi ke kai musu.
Wannan bai halatta ba, tunda hatta jaki an ce bai halatta a cikin Izziya ba, an ce an halatta sayar da dabban da ba a ci, musamman ta kai gargaran mutuwa wurin masu cinta. Ko da mushin ba a sayar musu. To ballantana mutum ya san ga yadda za a yi. Ai kamar misali ne wanda ya ɗauki masara ya kai gidan giya, ai ya san abin da za a yi da ita. Ko kuma wanda za a zo a bashi dillanci a ce tara mana masara, kai ka san kamfanin gidan giya suka fitar da kuɗin, mutum ya bi ta sayan masara ana kaiwa gidan giya. Ya sani. Abubuwan dai ta bakin naku da yawa an shiga. To amma kuma in an shiga cikin wayancan abubuwa wajen neman kuɗi, ba kwa ga halin da muka shiga mu ma. Ai duk fitina da ake shiga, fitina man shiga irin ta. Yau hatta fitinan ma ta shigo an shafe kwakwalen mu. Don yanzu ba da an yi ruwa ko ba yi ruwa ba. Ko dubi damina ta fai nisa. Amma yan gida da ce malam da sauran lokaci. Ni ma sun kusa cina da yaƙi. Ai malam da sauran lokaci. Na yi me? Faɗi dai wasu za su gaya mu. Eh. Oh, a ce shi ba abin nan. Ah, ka sani ba wannan in mutum ya kawo gyara sai dai a ce zaka da ɗauki mutum zuwa gidan coci. Mutum ya je gyara. Amma don an ɗauko mota an kawo, wannan mutum zai iya gyara a gareji. Kamar misali na ce kana sai da mai. Ai ba za ka ce wannan motar coci ne ba za ka sayar musu da mai ba. Amma gidan giya kai ka san a baka ka tarkata kayan su ka sai kayan gari a je a kai musu wannan kan. Amma don an kawo maka mota gyara mota ba ruwan ka, injin mota ka gyara.
Amma malam je
Eh?
gidan giya ya gyara mota.
Ije gida ba wannan bai halatta ba. Mutum je ko da misali ka ga mutum gadi ai halal ne. Amma ya je gadi coci. Sai dai in aiki aka tura mutum. In kai jami'i ne aka raba ko a kai, wannan dole ne. Amma ba jami'i ba, ba komai ba. To saboda haka nan za ku ga mun shiga wannan matsala da muka ɗauko tana da girma, don yanzu in ka fita ƙauyukan nan namu malam kusa za a ce ma kusan duk ga ƙasar. To ban sani ba yankunan yamma, amma dai nan arewa duk inda ka je daminan nan sama sama take. Kuma in ka kalli ƙasa ba zai baka sha'awa ba. In ka je ka ce za ka yi haro, ƙura ce take tashi kawai. Ba ruwan. Wanda suka yi shuka ma suna cikin la ilaha ula'i. La ilaha ula'i. Amma ba a damuwa ba. Masu hankali a ƙauye sun fara roƙon ruwa. An fara karatun Ƙur'ani ana cewa Allah mun fai laifi. Allah mun fai laifi. Amma a gari ɗan kasuwa babu ruwan shi, ma'aikacin gwamnati babu ruwan shi. Jakunan su da suke yawo a tsakanin suke rayuwa a tsakanin su ba abin da dame su. Ba su san ma ya ta da kawo ba, amma da sauran lokaci yayi. Damina ta juye da sauran lokaci ko ba haka aka yi. Amma an yi asara da yawa da aka tashi zuwa da ruwan sai zo lokaci guda ya halaka amfani. Amma sai da damina na ta yi nisa, ga shinkafa ana so a shuka ba shuka ba, kusan amfanin da aka samu da damina an yi asararsa da yawa, sai dai kila manyan gonakai na tajirai wannan kuma su suna in sun ga dama ma suna iya jan ruwan adam su ba wa gonakan su ruwa ko da bai kai ba. Amma talaka sai ya shiga inda ya shiga. Ba a magana ga ba dama noman, kuma kana fita wurin noma a cafke ka. Ba dama ka je da nisa. To ƙara ga wata wasifa ta game in aka riƙe ruwan sama to an sake shiga wani bala'in da kuma kowa sai ya shafe shi. Har wanda yake tsalle-tsallen bai shafe shi ba zai shafe shi. Don dai dole za a sake samun ƙarin barayi. Za a samu ƙari. Mutane ne ba abinci ko ba su yi imani da Allah ba. Me kake tsammani? To wannan kenan. Ina ma muka tsaya? Muna maganan ainihin masko na kirada ko? Kirada dai wanda muke da su yanzu ba mutane Yahuda ne ba. An dai shafe sun yi kama da idansu. Kuma wannan mun ga laifin da suka yi guda ɗaya da aka yi musu haka, ko da sun yi irinsu, suna yin irinsu, amma a wannan ne abin ya kai kaga ya shafi ibada ta ki ga yadda Allah mai da su. Waja'alahum idha. Ya sanya su su zama wa'azi wa ibra da izna lil mu'tabirina. Shi ma akwai da hawo. Hum ahlul mu'tabirina, hum ahlul basairi min ahlil imani wat taqwa.
Idhum arbabul uquli, don suke da hankali na hangen nesa, wala aqilu man itabara bi ghairihi. Mai hankali wanda ya wa'astu da waninsa. Ko da misali a ce maka mai hankali wannan ya biyo one way, kuke cewa ya biyo hanya ɗaya. Shi ga mai je wancan yuton da nisa sai bi haka, haba wani kwai danne shi. Inda da hankali yan garin gaba ɗaya ba mai sake bin one way. To amma sai dai a tafi ana ba da labari, kaga na kwana yau mutum 60 kenan suka mutu, yau mutum 70 kenan suka mutu, yau mutum kaza kenan suka mutu a wuri. Duk yan garin kuma sun sani wane ma nan ya mutu, wane ma nan ya mutu, yan gidansu wane ma nan ya mutu, wannan ma yanzu na aka aike shi wuri kaza ya bi ta wannan ɗan lungun ya mutu. Amma bai sa sun yi wa ‘'ya'yansu burki ba ko kawunansu burki ba, sai dai a tarace haka nan wurin nan ya kai wurin nan na cin mutane. Wannan bai zama wa'azi gare su. Wannan kasuwa kawai abin da ya sami mutane. Mutane sun saba wa Allah, Allah cire musu a fahimta. Suka zama dolayen ta gangan. Tunda menene dan uwanka ya bi an turmushe shi, gobe ka sake bi kuma ba akan ka'ida ba. Komai nisan wurin, ai Bahaushe ma ce hanyar lafiya. A bi ta da shekara. In za ka shekara kafin ka zagayo to zagayo, ya fi ma alheri. Ya fi wannan ya bi ya tsira, wancan ya bi an turmushe shi. Tunda wanda za a turmushe ba sai an gaya mashi ba. To dai wannan dalilin ka wannan wa'astuwa da wani. Idan ka ƙi wa'astuwa da wani to za a wa'astu da kai. Kai za ka zama abin wa'azi. An turmushe wani baka damu ba, kaga kai ma ka ce ka bi kai ka kulle, wata rana za ta wani zai wa'astu da kai. Amma wanda ka ga gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. To wannan bakan da ya ce ko ina. Gani ga Yahudawa ya ishe mu, mu kama wa annabin mu haka. To wancan kenan, na karanta na harin ko? To yanzu abun da ya rage abun da ayoyi ke koyarwa. Min hidayatil ayati, daga cikin abubuwan da ayoyin nan ke nuna mana, na farko wujubul wafa'i bil uhudi wal mawathiqi, wajibcin cika alƙawari da duk wata yarjejeniya da aka yi har da rantsuwa tsakani. Kun san saba alƙawari alama ne daga cikin alamomin munafunci. Shu'uba ne, kuma idan yayi yawa yakan maimaita, yakan mai da mutum babban munafunci. Na biyu, yajibu akhadhu ahkami shar'i bi hazmin, ya kamata riƙon shari'a, hukunce-hukuncen shari'a a riƙe su da himma, ba sako-sako. Wa zikiruha, da tunata da karanta ta, wa adamu nisyaniha, da rashin mantata, au tanasiha, ko mantawa da ita a batta da gangan. Na uku, la tatimmu taqwa li abdin, tsoron Allah bai cika gabawa illa idza akhadha ahkama shar'i, sai dai in ya kama hukunce-hukuncen shari'a bi hazmin wa azmin. Na huɗu na ƙarshe, hurmatul ihtiyalu li ibahatil muharrami wa su'u aqibatil mutalina al-mu'tadina. Haramcin dubara, hila, haramcin wayo, hila li ibahatil muharrami, wajen halattar da haram. Wa su'u aqibatil mutalina, da ganin mummunan makoman masu hila al-mu'tadina. Mun ga na Yahudawa, hatta a tsakaninmu ma za ka ga masu hila da daman mai hila za ga yayi mummunan aƙiba. Akwai da har yanzu. Eh. Eh? Eh, shine haramcin wayo. Hilan haramun ne yinta. Duk da akwai hiloli da suka halarta, amma general gaba ɗayan hiloli bai da kyau, sai dai waɗanda aka togace. Tunda ba min ka'ida illa wala istisna. A wajen hila tsakanin a yaƙi, hila a mutum ya ga halaka, hila inda za a cutar da shi. Rawa Ahmad bi sanadin jayyidin an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la tartakibu martakabatil yahud. Shi ake so a gane, kada ku aikata abun da Yahudawa suka aikata, kada ku rayu irin rayuwar Yahudawa.
Fatastahillu maharim Allah, ku dinga halattar da abubuwan da Allah ya hana bi adana hiyali, da ɗan ƙaramin dubara. To wannan kenan, nan za mu ainihin tsaya. Na wa alaikum salam.
Wannan ɓangaren rufewar kullewar ƙwallon mutane ne.
Kullewa ƙwaƙwalwa.
Eh, mutane a kan duniya.
Eh.
Lokacin da wasu daga cikin masu kai da suke zama cewa sun nuna cewa akwai matsala.
Eh.
Sai mutane suka yi magana. Sai Chinese suke ce wasu kawo mutum da ya kama maciji kuma macizai.
Macizai, eh.
Eh, sai aka samu wani mai siyo macizai ya kawo.
To.
Sai a siya a hannun shi. To da kama shi kuma sai ya asar da mota sai ƙone.
To.
Shi mutum ya ƙone kuma sai mutu. Sai ya zama sauran mutane a cikin masu kawowa. Sai masu kawo jakin suka haɗa kai. Sai suka sa a kori masu kawo macizai saboda su ma masu kawo macizai suna ganin matsalar yanka jakin da ake a garin su. Duk da ke shi kanshi macijin da ran shi za ga su tsare shi su shi sun zare dafa.
Dafi.
In ka kawo mara dafi ba su ba.
Sai mai dafi.
Sai da dafi. Abin zai baka mamaki, dafin a gaban ka sa da ruwa su haɗa shi da wani abu sai sha.
Subhanallah.
To shi ma ake magana suna kashe shi da ran shi. To ƙarshe ƙarshe duk wanda ya nuna akwai matsala sai aka haɗa wata ƙungiya masu kawo jaki sun kori duk wani ne.
Ya kawo maciji.
Eh, a kamfanin saboda suna neman dai wani abu za su yi su ba da suke so. Kuma kaya ne aka kamar misali mai za a kai kamfanin. To sai da sun koma sai a ce duk wanda zai kawo wani jakin mashi bai kyau. Don a ƙarshe akwai wanda man ne suka ɗiba aka zuba ma ɗanyen ciyawa aka sa mai wuta cewa man bai da kyau. Cewa in an sa mutum ba zai ci ba saboda man bai da kyau. Amma da aka sa ɗanyen ciyawa ya kama da wuta cewa man yana da kyau amma suka kasa san kule shi.
Suka ƙi karɓa.
Eh, saboda ba ka kawo.
Saboda dai ba su riddar da shi ba, ba su kashi aikata irin wannan rashin yi.
Eh,
To ba sai mutum ya haƙura ba tun da na
sai aka kula ka su wancan da suke nuna.
kawai ya ƙyale su, tun da wancan dai dukiya ta haramce, wanda duk ita da dukiyarsa ta hanyar haram ai ya san makoma. Don da wannan ai shi ne dama daga cikin abin da ke halaka mutane duniya. Wannan kaga neman duniya ce ba ta irin wannan rashin imani na tausayi, tunda Allah ya wajabta kyautatawa har a dabba. Idan qataltum fa ahsinu al-qitlata. To wannan kuma ka duba a gaban ka za a samu mai rai a caka masa a tsotse jinin nan, kuma ba akan ba wani abu na abin nan ba, tsotse jini sannan kuma a bi da shi a daddatsa shi ɗanyensa. Ka duba hattan aka yanka, an hana a yanka kaza a sata cikin ruwan zafi sai ta mutu. Ko? Sai ta mutu tukuna. Sannan an hana a musulunci dabba in za a kai ta wurin yanka a dinga mata azaba. A caka mata ƙusa, a caka mata kaza, a karya mata bindi, a samu menene a soka mata kafin ta ƙara sama a karya ta. A shigar da ita haka a je a yanka, an hana tunda azabtar da dabba ne. Idza qataltum fa ahsinu al-qitlata. Saboda wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhibhata. To ka duba wannan irin abu da suke wa jaki. Sannan kuma wannan jaki an hana cin sa. Mutum ya ɗauka ya dinga kai masu cin jaki, ba ma ci ne zalla ba. Ga irin abun da ake. Mutum ya kamata ya nesa da wannan. Yau na Annabi Musa wanda ce la amliku illa nafsi wa akhi. To yau kila kai ko akhin ma baka da shi. Tunda dan uwanka ya ce zai yi ba da zaka yi. Sai dai mutum ya kare kansa kawai.
Daga baya suka zo suna izini ko masu addini ne to ku riƙe addini. Duk wanda suka yi da suke kyala.
Suka daina hulɗa da su.
Eh, a cewa suke ko ba masu addini ba ba a tsakanin. Sai mu ce musu ku zai kula ba ta wannan.
Shi ke. Shi kenan a bar su kawai a nemi wata hanya, ƙofar Allah ta fi ta cari. Haka Bahaushe ya ce, kuma haka ne, gaskiya ne. Ta fi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.